Cikin shafi na 35, ku taya ni dubi, shafi na 35 ya kawo wata ƙarya wadda sai ku sa ta cikin ƙarya ta shida. Wasu isha'at ne da aka daɗe ana yaɗawa a ƙasar nan ga Ahlus sunna 'yan izala. Wai ga abin da yake cewa: qultu kama kunna nasma'u, qultu nace, shi mai wa'ata biru kenan, kama kunna, kamar yadda mun ga kasance, nasma'u muna ji, anna fi biladi Jos, a cikin garuruwan Jos, hunaka manishtara labanan, akwai wani ɗan izala da ya sai nono, wa a'aqahu li ummihi, ya bayar da wannan nono ga mahaifiyarsa, wa qala laha hadha jaza'uki, sai ce da ita wannan shine sakamakonki, an arba'atini, yadda ya rubuta, za mu dawo mu yi bayani, an arba'atini, saboda ke shayar da ni, wa ana bari'un, ina karanta abin da yake rubuce, wa ana bari'un minki, ni daga yau na barranta daga gare ki, na barranta daga gare ki, wa min abi, daga babana, li'anna fi zawajiki, saboda a cikin aurenki da aka yi bihi da babana, hunaka man qara'a salatal fatihi, lokacin da aka zo daura aure akwai wanda ya karanta salatul fatihi. To shi yasa shi dan izala ya sai nono ya ba mahaifiyarsa, ya ce shine sakamakon. Ya ce a garuruwan Jos aka yi haka. Wa kullu man qara'a salatul fatihi, duk wanda ya karanta salatul fatihi, fa huwa mushrikun. Wai shi dan izalan ya ce da mamarsa mushriki ne, wal iyazu billah. Sai ce wa hadhal khabaru haqiqatun, wannan labari da na baka haƙiƙa ne, ba tatsuniya ba ne. Sai ce la gubara alaihi, babu kura a kansa, li'anna sida tahir, ko kuma li'anna sidi at-tahir alal hikaya, saboda wani mutum da ake kira Sidi at-Tahir, wato Sidi at-Tahir kenan, al-muqimu bi Madinati Maiduguri, wa yana zaune a Maiduguri. Malam Ahmad sai ya mana bayanin sa. Wai kana awwalan wahabiyyan, farko ya kasance dan izala wahabi wahabi, summa tahawwala, sannan ya canza, wata raka jama'atal izala, sai ya bar izala. Wa kana yaqulu zalikal khabar, shi yake ba da wannan labarin. Wa ya halifu billahi, har yana rantsuwa da Allah, anna zalikal khabara sidiqun, wai gaskiya ne. Sai ce wala na fi zalika shari'u, kuma muna da kaset inda ya faɗi haka. Likulli man arada an yastami'a, duk wanda yake son ya ji to ya zo za mu bashi. To wannan ba sai ya yi raddi akan ta ba, kowa ya san isha'at ne, kuma cikin larabcin Allah ya kama shi. To sai mu koma mu ɗauki sakara biyu da ɗan wani abu, sai da ya kusakurai guda bakwai, layi biyu fa. Na farko ya ce ƙuntu kama, to wannan kama ba ta da mahalli a li'irabi, ba ta da wani mahalli, kawai hashu ne, abin da malaman balaga suke kira da alhashu, zikiru ma la fa'ida ta fi. Sai ce nasma'u anna fi biladi Jos, madadin ya ce fi baladi Jos, sai kawo shi da jam'u takasir, ce biladi. Ai Jos gari guda ne ko? Sai ce wai garuruwan Jos. Akwai shirme ko babu? Ba ya da sarfu. Madadin ya ce a garin Jos, sai ya ce a garuruwan. Kuskure na biyu kenan. Sai ce hunaka, wannan hunaka gwaranci ne, ba ya da mahalli, ba ya da wani mahalli. Sai ce wa a'aqahu li ummihi wa qala, to fa qala ya ce fa'un ake kawowa a nan ba wawun ba. Da fatan yana ji na ya dinga ɗauka alƙalami, saboda wannan karatu ne mai tsada, ba kasafai ake bayar da shi ba. Wa a'aqahu li ummihi fa qala, ba wa qala ba, kuskure. Sai ce an ardi'tini, Wannan kwata-kwata ba larabci ba ne. Eh, wallahi ba larabci ba ne. Abin da yake son ya ce an arba'atini, to sai ya ce an arba'atini, sai ya ƙara ya'ul mukhataba. Wanda wannan gwaranci ne, ka kawo ta'ul mukhataba kuma da ya'ul mukhataba a lokaci ɗaya. A ina ake haka? Ina ka taɓa ganin kalma ta larabci a wannan siyaki? Duk duniyar larabci babu. Babu shi. Sai ce wa ana bari'un, shi ma bari'un ba larabci ba ne, sai dai bari'un. Babu wata kalma bari'un. Eh? Bari'un ne, wa ana bari'un minki. Sai ce li'anna fi zawajiki hunaka man qara'a salatal fatihi. Gaba ɗaya wannan ibara gairu sahiha. Ya nuna ba da balaga kuma babu larabci. Yadda ya kamata ya ce ba haka ya kamata ya faɗa ba, tunda ya kawo li'anna, saboda gaba ɗan larabcin a ita anna ɗin babu su, ba ta da suna. An gane ko? Ba ta da suna. Haka kawai ya kawo larabcin. To kamata ya ce a li'anna zawajaki, sai ya cire fi li'anna zawajaki ko li'anna zawajakuma, sai kawo zamiri nasu, ita uwan da mahaifin, ko mun aqadun ala qira'ati salatul fatih, saboda auren naku an kulla shi akan karanta salatul fatih. Li'anna zawajakuma mun aqadun ala qira'ati salatul fatih. To abin da ya kamata ya faɗa ke,